Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Shira da Shibar kashi na 9.
Agogon hannunsa ya duba yana mai sake fitowa cikin lambun. Har zai koma ya tsinkayo Hauwa tana tafe tana waiwaye har ta iso gunsa. Wani tsalle ta yi ta faɗa ƙirjin Algabid tana mai sumbatar bakinsa. Da sauri ya zagaye ƙugunta yana mai cafke harshenta. Kissing nata ya fara, sannan ya sake ta, ita kuma ta sauke ajiyar zuciya tana mai cewa, "Na yi kewarka sosai, mu shiga daga ciki." Babu musu ko suka shige. Kan wani ɗan ƙaramin gado Algabid ya kwanta bayan ya cire kayan jikinsa. Hauwa ma fatali ta yi da nata kafin ta haura bisa gadon. Wani mugun feeling take ji fiye da na kullum. Da sauri ta sauka daga kan gadon ta koma gefe tana lumshe ido. "Zo mana my Hawas, menene haka?" Ta ware ido gare shi, a yau wani iri take jinta. Har wata fargaba ke taso mata wadda bata san ko ta mecece ba. Algabid ya sauko ya zo ya ja ta jikinsa ya fara yi mata romon baka. A wannan wunin ranar masoyan biyu suka shiga wani shauƙi na daban wanda ba su taɓa yin kwatankwacinsa ba. Hauwa ba ta yi zato ba ko tsammani, sai jin azaba ta yi ta ratsa ta. Bakinta bai yi wani jinkirin ƙwala ƙara ba. Shi kuwa Algabid cikin bayar da umarni ya ce, "Ke, ki koma ki kwanta." Lif Hauwa ta yi tana matsar ido, shi kuma ya ci gaba da yi mata abin da har ta koma ga mahaliccinta ba za ta manta ba. Kukan Hauwa da ya yawaita ne ya sa shi jawo ta jikinsa ya fara sunsuna. Allah ya sani wani irin azababben ciwon son ta yake, duk duniyan nan bai da masoyiya tamkarta. "Domin gobenmu na yi wannan, saboda na ga alama in ba budurcinki na karɓe ba, har abada Adam ba zai bari na aure ki ba. Ban son fara zub da jini a kansa, sannan ba don na ga kina son sa ba, da tuni na sa an shafe labarin shi daga doron ƙasa." Hauwa ta goge hawayen fuskarta, sai dai a banza domin wasu sai sake ambaliya suke. Algabid ya ɗora bakinsa kan makwaryar idonta. Hawayen ya dinga shanyewa, zuwa can ya tashi ya ɗauko wasu tafasasshen ruwa da ya tanada tuntuni. Cikin wani ƙaton baho ya zube su, ya yi wa Hauwa wanka, ya mayar mata da kayan jikinta. Da jan ƙafafu ta nufi gidansu wanda dogarai ke zuba ta ko'ina. Yadda take ɗingishi ya saka jakadiya Juma saurin tafiya gunta. Hannunta ta riƙe ta ce, "Lafiya dai uwar ɗakina, me ya samu ƙafar taki?" Hauwa ta goge ƙwallar da ta zubo mata kafin ta sunne kai. Zuciyar Juma ta buga ras saboda tuna mafarkinta na jiya. Algabid ya yi raping ɗin Hauwa. Murya na ɗan rawa ta ce, "Kar, kar, kar dai Algabid ne." Hauwa na kuka ta jinjina kai domin sam ba za ta iya ɓoye ma Juma ba tunda ita ce mai kula da ita. Ta ja hannunta zuwa ɗakinta, Allah ya yi musu sa'a babu wanda ya gansu. Ta tallafo dukkan hannuwan Hauwa kafin ta ce, "Gaya min ta yaya, ina nufin ta ya aka yi kika yarda har ya raba ki da abu mafi muhimmanci?" Hauwa ta goge idonta kafin ta shiga bata labarin komai. Ba ta rage komi ba har hujjar da ya sa Algabid ya yi raping ɗinta. Juma ta dafa kai tana jin wani irin takaici. Kafin ta shiga toilet ta haɗa ruwa masu gumi da kanta ta shiga gasa Hauwa wacce ke ta faman ihu. "Ai dole ki daure tunda har kika iya barin namiji ya shige ki. Dama jiya na yi mafarki Algabid ya cutar da ki, amma rabin laifin duk naki ne. Ta ya za ki biye wa namiji har ku kai ga yin zina? Farko ce min kika ai kawai romance ne kuke." Juma ke faɗa kamar cikin sigar nasiha, amma kalamanta sun isa su tabbatar maka da tana cikin ɓacin rai. Laminu wanda ke laɓe yana sauraron su ya yi saurin komawa can jardan, dama fura ce ya zo karɓa. Wani irin tuƙuƙi zuciyarsa ke yi, ji yake kamar a datse duniyar kowa ma ya huta. Ta yaya zai iya jurar wannan takaicin? Hauwas ɗinsa fa ce, wani ya kusance ta. Bai san lokacin da hawaye suka fara zuwan masa ba. Adam ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Yayana kuma abokina, lafiya kake zaune kai ɗaya a nan?" Laminu ya juyo ya kalle shi. Da sauri Adam ya waro ido ya ce, "Kuka? Wai kuka ne kake yi? Me ya same ka?" Laminu ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Hawas ce, wai Algabid." Sai kuma ya shiru gudun kar Adam ya je ya dake ta.
Sai ya sinne kai ya ce, "Ina son ta ne tun ranar da na san ba sarki ne mahaifina ba, kawai adopting ɗina ne ya yi. Adam, ina yawan yi wa Hauwa hirar soyayya, amma sai ta nuna min bata gane nufina ba, ashe wancan banzan take so wanda gwara bunsuru da shi." Yanayin fuskar Adam ya canza kafin ya ce, "Na fi kowa baƙin cikin wannan lamari, amma kar ka damu, insha Allahu zan iya iyawata sai ka aure ta, saboda ni sam a rayuwata duk abin da ya shafi shirka na tsane sa, balle kuma jinin mashiriki." Laminu ya rungume Adam ya ce, "In na auri Hauwa na cika burina." Daga can baya suka ji muryar Algabid na cewa, "Har abada hakan ba zai faru ba, muddin Algabid na raye, ha ha ha." Adam ya cakumi wuyan Algabid ya shaƙe sa ƙwarai har ya fara tari. Laminu ya shiga ɓamɓare shi yana mai basa haƙuri, sai kuwa Algabid tsabar iya shege irin nasa har wata dariyar mugunta yake yi. "Banza ɗan akuya, tur da kai, har abada Hawas ba za ta aure ka ba," cewar Adam yana mai tofa masa yawu a fuska. Algabid ya gimtse dariyarsa sannan ya goge yawun cike da izza ya ce, "Ai tuni Hauwa ta zama tawa tunda har na ga makwancinta. Ta zama ni, na zama ita. Mun mori rayuwar soyayya, ta sadaukar da budurcinta gare ni, ha ha ha." Wani uban naushi Adam ya kai masa a baki. Nan take jini ya fara zuba kafin ya hau naushinsa da dukkan ƙarfinsa. Da ƙyar dogarai suka karɓi Algabid, da hannu ya nuna Adam yana masa alama da sai ka san ni kada ka. Cikin gida Adam ya shiga, yadda yake ɗaga murya yana ƙwala kiran Hawas shi ya fi komai ɗaga hankalin al'umma. Adam shi ne ɗan sarki na farko, tsakaninsa da Laminu babu wani tserewar shekaru, shi amma ɗan riƙo ne. Shekara wajen 5 Adam ya bai wa Hauwa, shi ya zaɓi sunanta a cewarsa yana so su zama tamkar 'yan biyu. Adams ya yi karatun boko sosai, hakan ya sa na addini ya yi masa rauni. Sai dai duk da haka yana bin sunna tare da kauce duk abin da ya saɓa ma shari'a. Adam bai da tsoro ko kaɗan, shi a rayuwarsa Allah bai halicce sa ba ma sam. Hatta mai martaba yana tsoron ran Adam ya ɓaci saboda bai iya fushi ba. Hawas ta fito tana kuka, bayan Juma ta laɓe tana leƙen yayanta. A harziƙe ya ce, "Ba za ki zo ba kenan sai na iso ki can?" Tana ɗingishi ta fara takawa gunsa, tafiyarta kuma ya tabbatar masa da e lallai sun zama ɗaya ita da Algabid. Wani irin mari ya kife ta da shi wanda ya sa ta ganin taurari ta ko'ina. Ya damƙo maƙogwaronta ya ce, "Faɗa min me kuka aikata ke da wancan bunsurin? Da gaske kin ba su kyautar budurcinki?" Idan Hauwa sun kafe don ba ƙaramar shaƙa ya yi mata ba, sannan kuma ga tsoronsa da take, hakan ya haifar mata da suma nan take. Asibitin da Adam ke aiki aka kai ta, hankalin sarki duk a tashe, ita kuwa Umma wacce ta kasance mahaifiyarsu daman ba ƙaunar tashin hankali take ba, tuni ita ma an ba ta gado. Tamkar ƙaramin yaro haka Adam ya fara kuka saboda tabbatar masa da e lalle Hawas ba ta ɗauke da budurcinta. Ya tashi daga inda yake ya nufi famasi inda ake ajiyar magani, wata allura ya haɗa ya yi mata duk da hana shi da sauran likitoci suka yi. Wannan shi ne babban kuskuren da Adam ya aikata a rayuwarsa. Duk da an samu nasara Hauwa ta dawo hayyacinta, sai dai kusan a banza ne saboda jini ya ɓalle mata sakamakon allurar zubar da ciki da Adams ya yi mata. Ɗaya daga cikin dakta ya fara yi wa sarki bayani, sai da na ce kar Adam ya yi mata allurar nan amma ya yi. Yanzu gashi jini sai zuba yake. Ko da an ci nasarar tsayar da shi, ba lallai ne mahaifarta ta kuma iya ɗaukar ciki ba, saboda raunin da aka. Bai samu damar ida maganarsa ba sakamakon kukan kuran da Algabid ya yi ya shaƙe sa. Da ƙyar aka karɓi dakta wanda ya shiga yi ma Algabid kallon mahaukaci. An samu nasarar tsayar da jinin, tuni ta samu bacci, dogarai ne ta ko'ina sai Juma wacce ke zaune a ɗakin da Hawas ke kwance. Ƙarfe 9 na dare Algabid ya yi wa asibitin dirar mikiya da taimakon asirinsa ya yi ma duk masu tsaron Hawas rufa ido, sai dai sam sihirinsa bai yi tasiri ga Juma ba. Ina za ka kai ta, Algabid? Ya tsinkayo muryarta a ƙoƙarin da yake na fita da Hawas. Ki biyo ni ya ke uwar ɗakinmu, ke na san kin san komai, kin san yadda dafin so yake, tunda har kika faɗa soyayyar sarki.
Gashi kuma alamu sun nuna kina ɗauke da cikinsa. Jin wannan batu na Algabit ya tabbatar ma da Juma eh lallai duk yadda take tunanin Algabit to ya wuce nan. Ba ta da wani zaɓi, hakan ya sa ta bi bayan shi. Ko ba komai tana son Hawas sosai. Cikin wata 'yar ƙaramar mota suka shiga, Algabit ya ba ta wuta. Hanyar fita gari ya ɗauka, ba su yada zango ko ina ba sai garin Damagaram, tushen sihiri da duk wani surƙulle na ƙasar Nijar. Wata asibitin kuɗi suka wuce aka kuwa karɓe su. Juma ita ta yi jawabin ƙarya na cewa Hawas da Algabit mata da miji ne, auren gida aka yi musu. Shi ne Hawas ta je aka yi mata allurar zubar da ciki. A can Agadas kuwa ɗan ƙaramin hauka boka ya aza ganin an wayi gari babu Algabit. Wannan ya sa shi yi wa Adams da Laminu kurciya suka bar garin ba tare da sun shirya ba. Abin duniya goma da gomiya tara. Duk komi ya cakule ma sarki, ita Umma ba a ma magana, wani boka ya tabbatar ma da sarki tabbas mahaifin Algabit shi ya yi ma Adam kurciya. Wannan dalili ya sa sarki harzuƙa ya cinna ma gidan boka mahaifin Algabit wuta, tuni ya ƙone ƙurmus. Lokacin da Hawas ta farka da sunan yayanta Adam ga bakinta, wanda hakan ya harzuƙa Algabit, don a duniya babu wanda ya tsana sama da Adams. Bayan kwana 2 aka sallame su daga asibiti, wani ɗan ƙaramin gida mai ciki biyu ya kama musu haya. Juma da Hawas ɗaki guda, shi kuma ya ɗauki ɗayan. Sosai take samun kulawa daga wajen jakadiyarta, zuwa yanzu kuma ta san ba su garin Agadas. Ya kamata mu koma gida Tarhani ne, nan ba mu san kowa ba. Sannan yin aurenmu shi ne kwanciyar hankalinmu baki ɗaya. Hawas ke faɗa, shi kuwa Algabit hararanta ya ce, "Eh, tunda yanzu kin bar sona ai dole ki faɗi haka. Ina ce dai ke shaida ce iyayenki ba ƙaunar aurenmu suke ba." Hawas ta goge ƙwalla ta ce, "Algabit, dole mu koma gida saboda ta hanyar ce kawai za mu samu cikar burinmu." Ya katse da cewa, "A'a ko ɗaya, ki bar wannan magana. In dai aure ne na samu wanda za su ɗaura mana shi. Yanzu haka zaman jiransu nake." Bai ko rufe bakinsa ba malaman suka yi sallama. Abu kamar wasa sai gashi an ɗaura aurensu inda malaman suka gudanar da komi kan shari'a. Hawas sosai ta yi kuka saboda ko kaɗan ba haka take tsara bikinta ba, sai dai babu yadda za ta yi, alƙalamin ƙaddararta ne. Juma ta karɓi kuɗi ga Algabit ta je kasuwa ta yo musu sayayya abubuwan buƙata. Ɓangare guda kuwa sai gyaran amarya take don ango ya nuna matarsa yake so. A can Accra Ghana, bayin Allah biyu zaune suke kusa da wata mata mai sana'ar sayar da dambu. Tun zuwansu take lura da su amma sai ta share, ganin ba su da niyyar tashi ya saka ta tambaye su. Don Allah na ce ko lafiya tun ɗazu kuke nan kuma kun ƙi sayan komi? Lamini ya kalle ta ya ce, "Mama, ba mu san kowa a nan garin ba, mu ma wayar gari muka yi muka gan mu a nan." Mama mai dambu ta waro ido ta ce, "To ina ne gidanku? Mu ba mu sani ba, don Allah su waye mu?" Wannan karan Adams ne ya yi maganar. Fatima da ke kusa da mahaifiyarta don ita ke taya ta sana'ar. Bushewa ta yi da dariya kafin ta ce, "Wai don Allah me sunanka?" Amadu. Wata dariya ta kuma yi kafin ta ce, "Sunanka ko ya dace da kai, amma don Allah wace irin ƙwaya kuka sha?" Tsawar da mama ta yi mata ne ya saka ta yin shiru, shi kuwa Adam wani abu ne ya ji ya soki zuciyarsa kallon farko da yi wa Fatima. Mama mai dambu ya ce ga wani babban malami da ke can Maraɗi, jamhuriyar Nijar, aure ne ya kawo ta Ghana. Ganin yanayin su Laminu kawai ya isa ya tabbatar wa mutum ba su cikin hayyacinsu. Dambu ta zuba musu suka ci kafin ta fara yi musu ‘yan tambayoyi, sai dai wasu sun ba ta amsa wasu kuma sun yi shiru. A kwana a tashi suka yi sabo sosai, su Adam tuni sun fara sana'ar sayar da bola. Soyayya tsakanin shi da Fatima ta ƙullu wacce har yanzu da Amadu take kiransa duk da ta san sunansa na gaskiya Adams. Mama mai dambu ba ta da matsala don irin matan nan ne wanda daudar duniya ba ta dame su ba. Sana'ar sayar da bola ta saka su Adam zagayawa ƙasashe da dama. Tuni an yi auren Fatima da Adams, yanzu haka sun bar garin Ghana suna Nijar a Maraɗi.
Sosai Fatima ta ji daɗin ganinta kusa da dangin mahaifiyarta. A kullum kakanta sai ya aiko wa da Adam rubutu da ruwan addu'o'i. A sannu sihirin jikinsa ya fara warwarewa ya samu kansa. A nan yake baiwa Fatima dukkan labarinsa, ta yi kuka sosai tare da basa shawarar ya kamata ya tafi can Agadas, amma ya ƙi tafiya, ya ce ba yanzu ba. Laminu ma a sannu ya dawo Nijar da zama, shi ma ya samu matar aurensa, sosai suke zumuncinsu ta waya saboda ba a gari guda suke ba. Fatima an samu ciki mai shegen laulayi da kwaɗayi, a kullum cikin yi wa Adam list ɗin abin da take son ci take. Lokacin da cikin Fatima ya shiga wata na 7 ta fara yin wata irin rashin lafiya ta tashin hankali. Magani ake amma kamar ana ƙara mata cutar. Ganin na asibitin bai ba, Malam wanda ya kasance kakanta ya fara yi mata magani, nan fa wani abun mamaki ya faru, bayyana aljana a jikinta. Sai aka yi da gaske sannan ta rabu da ita. Cikin Fatima na shiga watan haihuwa ta sunkuɗo ɗanta namiji wanda yake chocolate ko irin hasken nan na jarirai bai yi ba. Adam ya yi masa huɗuba da suna Bashir, wato sunan mahaifinsa, a ranar kuma ya zub da hawaye sosai saboda tuna ƙanwarsa Hauwas wacce a kullum cikin rigima suke, kowannensu na cewa shi zai yi wa sarki takwara. An yi biki daidai gwargwado ɓangaren Adams, Laminu ne kawai ya zo bikin sai matarsa tunda bai da wasu dangi. A haka suka fara renon Bashir har ya fara yin tafiya, har izuwa wannan lokacin kuma Fatima bata bar yi wa Adams maganar zuwa Agadas ba, amsa guda yake bata da sauran lokaci. Bashir na zaune yana wasa haɗi da gwarancinsa, wani ƙadangare ya lallaɓo ya kama wata ‘'yar ƙaramar fara. Bashir ya kama ƙadangaren ya cire farar daga bakinsa sai dariya yake. Farar ta tashi sama ta haye bisa igiyar shanya tana mai ƙurawa Bashir ido. Wani irin kuka Bashir ya fashe da shi kafin ya rarrafa ɗaki gun mahaifiyarsa. Ta ɗauke sa ta shiga rarrashinsa sai dai ya ƙi yin shiru. Ta fito waje ta yi masa wanka kafin ta goye shi a baya tana rarrashin shi. An ɗauki lokaci kafin bacci ya ɗauke sa sai ajiyar zuciya yake. Sai da bacci ya yi nisa sosai sannan ta shimfiɗe sa, nan ta ci karo da birɗina da jikinsa ya yi da wani irin ja. Hankalinta ya tashi ta kira Adams wanda ya fara aiki a nan wata asibiti. Murya na ɗan rawa ta ce, Bashir ne babu lafiya, duk jikinsa ya yi ja, kuma kamar zazzaɓi zai kama shi. Ok, ki shigo a daidaita ki kawo su asibiti. Da to ta amsa kafin ta kimtsa ta nufi asibiti. Bayan ya duba ɗansa ya mishi allura kafin su dawo gida, ashe wasa farin girki. Don kuwa tamkar an ƙara ciwon haka jikin Bashir ya daɗa yin ja. Wunin ranar Fatima a sanyaye ta yi shi, wani irin mugun son yaronta take fiye da yadda kowa ke ƙaunar ɗan farin. Zuwa dare Adam ya dawo daga aiki, sosai ya yi mamakin ƙaruwar ciwon. Me yasa baki gaya min ba? Duba ki ga yadda ya galabaita, cewar Adam. Yana duba Bashir wanda duk ya yi yaushi, kukan ma yanzu ko ya yi bai fita. Na ce ko dai mu kai sa gun Baba Malam, sai nake ganin abin kamar ba na asibiti ba ne. Fatima ta faɗa tana shirin fashewa da kuka. Adam irin mutanen nan ne waɗanda ba su son camfi, amma ganin hankalin Fatima ya tashi ya saka shi yarda suka tafi. Baba Malam ya ɗauki Bashir ya saka sa cikin wata ƙatuwar ƙwarya ya fara yi masa wanka. Kuka ya shiga yana halbe-halben ƙafa. Baba Malam zufa ta karye masa. Cikin muryarsa ta tsofi ya ce, Baiwa Allah, me haɗinki da jaririn nan, baki tausayin shi kasancewarsa yaro? Ya cece ni ne sai kuma ya matse min ciki. Ni kuma na ji haushi na rama. Muryar wata 'yar matashiyar yarinya ta faɗa tare da basa labarin yadda abin ya faru. Malam ya shafi kan Bashir ya ce, Ayya, ai shi yaro ne, bai san ya yi haka ba. Ki fita daga jikinsa. Ba zan fita ba, ina son zama cikin jikinsa ne. Miye sunanki? Malam ya tambaya, ta amsa masa da Abrar ya ga Sarki Nuren. Jin furucinta ya saka Baba Malam yin murmushi kafin ya fara karatun nan fa Abrar ta fara kuka saboda jikinta da yake salewa, sai kuka take tana cewa ba za ta cutar da Bashir ba, amma sam malam bai saurare ta ba har sai da ya cire ta. Masu sauraro, ku tara a shirinmu na gaba.